Wallahi tallahi sai kaga wannan da idonka. Latarawunnal jahim. Allah ce kowa sai ya ga wuta. Idan Allah ya tsare ka sai ka ganta, amma ba za ka shiga ba. Idan Allah bai tsare ka ba za ka ganta. Wa ra'al mujrimuna nara fa dhannu annahum muwaqi'uha. Ka ganta kuma ka tabbatar sai ka shiga. Wata irin wuta ce? Wuta ce wadda idan aka sa mutum ba ta daina kama shi, la tubqi wa la tadhar, ba ta ragewa kuma ba ta denawa. Za ta ci gaba da ci kuma za ta ci ko'ina. Lawahatun lil bashar, har da fuska har da fata za ta rinka ɗaya fatar. Sannan ta ci fata, ta ci fata. Idan fatar ta ɗan ji ta ɗan saba da shi, sai fatar ta zagwanye, sai a sake sabuwa. Ana sake ɗora sabuwar leya. Kullama nadjat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Sannan min fawqihim zulalun minan nari wa min tahtihim zulal, sama da ƙasa. Kuma wutan nan tana da bala'in da in ta yi tsananin ƙarfi akan mutum, bayan ta ƙona waje har ƙashi take karyawa. Shine kalla la yunbazanna fil hutama allati tahshimul izam, karere ƙashi take yi saboda tsaban zafin. Bata bar fatar ba, bata bar tsokar ba, ƙashin ciki ma bata bar shi ba. Sannan kuma za ta zo ta fara daga kai, kalla innaha laza nazza'atan lishawa, ta fara daga kan fatar makwarkwadarka ta ƙona, sai ta ɗaye shi saboda ya shiga can ciki, ba kawai iya saman ba, saboda fatar ka ma ta iya zama protection, to sai a ɗaye sai ta riƙa cin cikin ma. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk wannan azabar da ake yi fa la yukhaffafu anhumul azab, kar ka yi tsammani gobe za a rage. A'a, gobe za a yi sabon salo ne irin wanda yau ba a yi shi ba. Jibi za a yi sama da na gobe. Alladhina kafaru wa saddu an sabilillah zidnahum azaban fawqa al'azab bima kanu yufsidun. Kullum ana ƙara wani ne. Sannan mutum yana cikin wuta zai yi kuka, yayi ihu, yayi ihu, yayi kururuwa. Wuta tana kururuwa saboda bala'in kanta ita ma. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum, a'a ba shi ba, Allah ce sami'u laha shahiqan wa hiya tafur. In mutum ya shiga sai ji ita kanta tana kuka, tana gurnani. To shi ma sai a shigar da shi ma yana ihu, ita ma tana ihu. Mutum zai yi kuka ya roƙi Allah, wannan ubangijin da kake ji ya ce nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim, amma wallahi wa anna azabi huwa al-azabul alim. Idan Allah ya tashi azaba, no mercy. Wancan ubangijin da ke da tausayin shine fa ubangijin da yake shadidul iqab. Idan ya kama mutum, idan ya fara azaba, wallahi baya jin natu ba. Za su yi ta kuka. Allah ce ihsa'u fiha wala tukallimun, kumun shiru. Mutum yayi ihu, yayi ihu. Allah ce wa idza ulqu minha makanan dayyikan muqarranin da'aw hunalika thubura. Suna ciki sai a ce a dan shiga da su can cikin cell ɗin nan, sai a ƙara tura su wani lungu mai wani bala'i da duk ba su taɓa jin bala'i a da irinsa ba. Sai su rinka mun shiga uku, mun shiga uku, da'aw hunalika thubura, sai su rinka kiran shiga uku. Allah ce la tad'u al-yawma thuburan wahidan wad'u thuburan kathira. Kar ma ku ce kun shiga uku sau ɗaya, ku faɗa sau da yawa, ba zai sa a ji tausayin ku ba. Jama'a, Ubangiji abun tsoro ne.